Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranar 3 ga watan Ramadan me ya faru? Akwai abubuwa muhimmai, amma daga ciki akwai wani rashi da addinin musulunci ya yi a ranar 3 ga watan Ramadan bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi sallama da wata 6, bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi sallama da wata 6, kenan za mu ce bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi da shekara 11. A ranar nan ne ya ta cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Fatimatu bintu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab al-Qurashiyatu al-Hashimiyatu al-Muhammadiyatu bad'atu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama at-tahira, ummu abiha, ta riga mu gidan gaskiya bayan rasuwar mahaifinta da shekara 6, afwan da wata 6. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu a Rabi'in al-awwal 12 ga wata, Rabi'un Thani, Jumada al-ula, Jumada thaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan ya rage saura sati ɗaya da zagayowar wata 6 bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma Nana Fatima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta rasu. Nana Fatima, kamar yadda muka sani, ta rayu rayuwa ta karamci, rayuwa ta gwagwarmaya tun ana Makka, tun da ƙarancin shekarunta take dafawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya shafi da'awa, kuma aka yi hijira tare da ita tun tana da ƙarancin shekarunta. Ta tasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tattalinta, Allah kuma ya adana ta don ta zama matar ɗaya daga cikin jagororin addinin musulunci, shine Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sai na Abubakar ya zo neman aurenta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha saghira. Sayyidina Uthman ya Umar ya zo neman aurenta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha saghira. Wataƙila duba da cewa suna da mata, suna da 'ya'ya manya, kamar Nana Fatima Allah ya ƙara yadda a gare ta, shekarunta a wannan yanayin bai kai ta iya zama da tarin wa'annan mutanen ba, ko wannan kenan, ko kuma ya zanto akwai wani abu daban da manzon Allah sama yake nufi. Daga nan, kamar yadda ya tabbata a cikin Imam Nasa'i ya rawaito da isnadi ingantacce, aka zo aka ba Sayyidina Ali wata kuyangarsa ta gaya masa cewa kana nan fa har an fara neman Fatima. Sai nan take Sayyidina Ali sai ta ce ka je in kana da buƙata ka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura maka ita. Sai ci tuni ina nake da abin da zan iya aurenta. Sai ya ce ah, shi da yake ɗan baffanka. To Sayyidina Aliyu ya je sai ya kasa gaya manzo Allah sallallahu, sai manzo Allah ya ce zo nan, na san ka zo kana so ka tambayi auren Fatima, Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya ce ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu yake cewa to a ina abin da zaka bayar na aure? Sai ya ce wallahi Rasulullah ba ni da komai. Ya ce ka je ka nemo. Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Sai ya ce wallahi bai. Sai manzo Allah ya ce aina dir'ukal hutamiyya, ina wannan rigar taka da na baka silke lokacin da aka yi yaƙin Badar, manzo Allah ya bashi. Ya ce ai kwana ta ce ka je ka siyar da ita ka kawo abu. Ya tafi je siyar da ita, sai na Usman ya siya. Yake ya sun ji labarin cewa Fatima zai aura da kuɗin. Har ya fita sai na Usman ya kira shi ya ce to ai wannan silken kana buƙatar sa. Ya ce to ai kuma ina buƙatar kuɗi. Ya ce to ka karɓa ka riƙe da kuɗin da silken. To daga nan ya zo ya ba da kuɗi aka karɓa. Manzo Allah ya aura masa Fatima. Ya ce to innahu la budda lil irsi min walima, to ka san sai an yi walima, ka je a nemo abin da za a shirya na Fatima da shi. Sai na Ali ya fita, aka yi doguwar kissa ta raƙuminsa da Hamza ya soke a yanka, suna cikin yin wani biki nasa irin na wancan lokacin. Daga ƙarshe kuma sahabbai suka zo, wannan ya ce zan ba da kaza, wannan ya ce zan ba da kaza, aka yi auren su, suka zauna a cikin karamci da jin daɗi da kuma bautar Allah da mai da al'amari zuwa ga Allah da kuma tallafawa addini har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar su. Nana Fatima tun daga rasuwa Annabi sama ta ci gaba da rashin lafiya har zuwa sanda ta rasu a 3 ga watan Ramadan a shekara ta 11 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma aka binne ta a garin Baqi, a makabartar Baqi inda ake binne waɗanda suka rasu na musulmi. Nana Fatima ta rawaito hadisai da yawa a wajen Annabi sama, sai dai kash lokacin da ta rasu.
Duk waɗanda za ta gaya wa hadisan su ma sun ji a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa hadisan da aka rawaito nata hadisai shida ne ga baki ɗaya ko tara iya nata kawai, sai dai kuma a ba da labarinta a cikin hadisai da yawa, kuma tana ɗaya daga cikin shugabannin matan gidan aljanna. Amincin Allah da tsiransa ya ƙara tabbata ga shugaban halitta da ahalin gidansa baki ɗaya, kuma Allah ya ƙara yadda ga sahabbansa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.